Wani gaɓotari ɗan malam, na ga shirmansa yana so ya yawa, kuma lallai in ta kai ga lokacin da za mu bayar don bibiyar karatuttukansa da maganinsa zami. Ita matsalar karatu ba gado ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya sani, innamal ilmu bitta'allum, kawai ana iya ilimi ne ta hanyar koya, ba ta hanyar ni na gada ba. Hatta huɗubar da ilqa'i da Larabci, na saurare ta. Larabcin da suke takamar sun sani, ita kanta huɗubar akwai kurakure na Larabci da yawa a cikinta, amma ba wannan bane muhalli. Amma bari ɗauko ababe kamar haka in yi magana a kansu cikin maganganun da shi wannan wato gaɓotari ɗan malam ɗin yayi. Magana ta farko da ya yi, ku saurare ta ku ji, sannan sai yanzu sai in yi gini akan abin da zan yi. Wataƙila Malabu ne sai ba ya ce.
Ko inda aka ce halifofi guda 10, guda huɗu ne, ku kawo shi. Ko inda a Ƙur'ani aka ce a yi riko da hadisi, shi Ƙur'ani ma ta wadda an yi hadisin.
Yanzu yau kaga ɗan gidan Malam Nasiru Kabara ne wannan Bazullahi, wai yake cewa wai ina ne a Ƙur'ani aka ci wa a riko da hadisi? Ka ji dan Allah. Yasa na ce gaɓotari ɗan malam. An fahimta ai. Wai ko maganan halifofi ko waye, bari sake dawo da shi, akwai inda nake so in tafi ne.
Sunan Ahlus Sunna ku kawo shi. Ko inda aka ce halifofi guda 10, guda huɗu ne.
Amma fa yana jingina kansa zuwa ga wata ɗariƙa ko tasawufu, tare da cewa a ƙur'anance ko sunnance in ka ce mai ya kawo wannan kalman fa ba zai kawo fa. Bari mu ci gaba da jin shi kuji.
Ku kawo shi. Ko inda a Ƙur'ani aka ce a yi riko da hadisi, shi Ƙur'ani ma ta wadda an yi hadisin da wani surutu ne bayan Alƙur'ani ma ake imani ga Ƙur'ani da wani su.
Kaga wai shi Ƙur'anin cewa ma fa bi ayyi hadisin, wai da wani surutu. Yanzu shi a gurinsa maganganun manzon Allah surutun banza ne? Eh? Eh? In ya yadda cewa annabi ya yi magana, Ƙur'ani ne kowa ya yadda ma maganar manzon Allah ba ne, maganar Allah ne. Haka ne? To in ya yadda cewa annabi ya yi magana, shin maganar ta annabi tana cikin Ƙur'ani ne ko wajen Ƙur'ani? Idan maganar annabi tana wajen Ƙur'ani, ita ma za mu ba ta hukuncin fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun? Za mu ba ta hukuncin fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayatihi yu'minun? Me ake nufi da fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun? Ana nufin fa da wani sabon abu za ku yi imani bayan maganan Allah subhanahu wata'ala? Maganar da annabi yake ko aikinsa ko takaririnsa don bayanin Ƙur'ani, shi sabon abu ne? Kaga ba sabon abu bane. Amma bari ku ji, a koma huɗubar da yayi ta wannan satin mai minti 40 da wani abu, ai ya kawo maganan Isra'i da Mi'raji, ya gwama ƙissar da ayoyi. Da ya gwama ƙissar da ayoyi, a tambaye shi wannan ƙissar da ya ɗauko yana bayawa ta Mi'raji, annabi ya je sama ya haɗu da wani, ya haɗu da wani, shin tana cikin Ƙur'ani ko tana cikin fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna? Tana ciki. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake bar mu.
Su ko ayoyi da ake cewa ma ata kuma rasulu fanzu, duk tafsirin su yana nan, kaje ka duba. Abinda annabi ya fai'i ne akan fayya ka saka da shi. Abinda annabi ata a ada, ba wai abinda wai ya kawo muku ba, a'a, abinda ya ba ku. Ma a ba a shi ne ya zo muku shi ata a ada. Allah mutane
To kun ga sai
Sarakin da ake so din dan kawai kowa ya ba annabi. Ma ata kuma rasul.
Yaƙi aka fita ba a gwamza karo ba, saboda haka yaƙin da ke wannan ganimar ta annabi ce, ita ake cewa fai'u.
Da kun ga sai ya ɗauki aya wa ma atakumur rasul da ya ce a je a duba tafsirai, ka je ka duba tafsirin ko Diya Uttawi na Shehu Abdullahi Gwandu, sai ka fassara ya fassara kalman ata ɗaya kenan. Sannan ai akwai abin da malaman tafsiri suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Idan aya ta sauka, ana la'akari da shin hukuncinta ya game ne ko a'a wannan hukuncin ya tsaya ga waɗanda hukuncin ya sauka a kansu ne su su kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki da ya zo yana magana akan wannan ayar, kowa ya sani cewa siyaƙi na magana abin da ya shafi wato a yadda za a yi a yi rabon kaza, a yi rabon kaza, har Allah Maɗaukakin sarki ya zo inda yake cewa wa ma atakumur rasulu, ko an fahimta ai, abin da annabi ya zo muku da shi, muƙaddara ma ɗin ya bayan ne. Shin yanzu kai a gurinka idan annabi ya ba da kuɗi ya raba dukiya, ita ce take da ƙimar da za a karɓa, amma in ya ba da nasiha da wa'azi ita ba za a karɓa ba? Eh, an fahimta ai, ita ba za a karɓa ba. An fahimta ai, ita za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Idan za a karɓa, to kaga ba yadda za a yi. Allah sai cewa ya ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura, sai ce falillahi walir rasuli walidil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, sai ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, sai ce wa ma atakumur rasulu. Wannan ma din siga ce ta umumi, muƙaddara ma da ma'anan ata din da ma'anan a'ata. Yanzu annabi da ya ɗauki wa'azi da nasiha da abin da zai haɗa ka da Allah ya baka ka karɓa, da ya baka dukiya ya baka ka karɓa, wanne fi ƙima? Me yasa da aka zo aka samu dukiya ta fai'u a ranar Hunaini, ya ba wa'annan raƙuma 100, ya ba wa'annan 100, ya ba wa'annan 100, amma bai ba mutanen Madina komai ba? Lokacin da suka ji damuwa, sai yasa aka haɗa mumbari aka tara su, ya ce musu ban same ku kuna ɓatattu ba, Allah ya shiryar da ku saboda zuwa na. Duk sanda annabi ya magana sai Allahu wa rasuluhu amannu. Ya ce da ba ku talakawa ba ne, Allah ya wadata ku da ni saboda zuwa na. Daga ƙarshe ai manzon Allah ya nuna musu cewa yanzu ba za ku yadda ba mutane su tafi da tumaki da awaki garuruwan su, ku kuma ku ɗauki manzon Allah ku tafi da shi garuruwan ku, wanda ya nuna cewa annabin ya fi kima sama da abin da yake bayarwa na dukiya. To ga ku da kuka ce sufaye ne a yadda ka faɗa, wanda mun san ƙarya ne, ire-iren ku 'yan shi'a ne ɓoyayyu da riga sufanci. Tunda akwai bidiyon da na yi so in nema, ba lokaci ne, cikin kwamfuta ta, lokacin da 'ya'yan Zakzaky suka rasu da bayanan da ya je a can wannan gurin. To yanzu kun ji nan gurin ya kawo fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun da makamantansu, har yana ƙoƙarin ya rushe wa ma atakumur rasul, wanda ma din siga ce ta umumi, tana nufin duk abin da annabi ya zo da shi ko ya bayar ku karɓa. Sannan inda za ka gane haka, abin da duk kuma annabi ya hana ku ya ce ku bari, ku bari, ba sai ana maganar rabon dukiya ba kaɗai. An fahimta yi? To yanzu mun ji na farko, bari mu tafi kan na biyu cikin maganganun da ya yi shi wannan gaɓotari ɗin. Bari mu je mu ji magana ta biyu da yi.
Zamanin Abubakar hadisi 500 ne kwata-kwata, kuma Abubakar hadisinsa 24 gaba ɗaya. Abubakar 20.
Kun ji wata magana ta jahilci, bari ku ji.
Zamanin Abubakar hadisi 500 ne kwata-kwata, kuma Abubakar hadisinsa 24 gaba ɗaya. Abubakar 24.
Na rantse da Allah wannan maganan da yake ƙarya yake. Wai zamanin sai na Abubakar gabaki ɗaya wai hadisai guda 500 ne. Wai gabaki ɗaya sai na Abubakar wai hadisai 20 da wani abu ya rawaito. Eh, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake. In ma magana yake ta ilimi, to wannan ba maganar ilimi bace. Amma in yana so ya san sai na Abubakar hadisai nawa ya ruwaito ta hanyar tantancewa, to nan da duk aka haɗu da shi ta fuskar tattauna. Kuma ni abin da ke ban mamaki, duk wanda ya je ya zauna gaban ɗaliban shi inda ba wanda zai masa mai, sai ya faɗa abin da ya ga dama.
In ya isa, ai akwai guraren da ake tattauna matsala ta ilimi ba a ƙofar gidan shi ba. Mafi karanci akwai Ƙibla AM da shafin Sarki Zaki da wasu gurare. Ya fito gurin ya faɗa a faɗa, lokacin ne zai gane ya yi karatu ko bai yi karatu ba. Amma ka je ka samu gidanku ka ɓoye kawai kai ta surutun banza. Bari ku ji abin da yake cewa, bari mu dawo da shi.
Zamanin Abubakar hadisi 500 ne kwata-kwata, kuma Abubakar hadisinsa 24 gaba ɗaya. Abubakar
Kundi wai zamanin sai na Bakar gabaki da hadisai 500 ne, kuma sai na Bakar gabaki da wai hadisansa 24 ne. Bari mu ci gaba da
Umar 56.
Kaji wai sai na Umar wai hadisansa 56. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake, maƙaryaci ne. Kuma wai a haka fa ya naɗa kansa wai shi muhaddisi ne, kuma yana muhaddisi, sannan kuma suka gayyaci masussuka cikin tafiyarsu, a zo a tafi duk ɗaya ne. Shekul muhaddis. Eh, bari mu ci gaba da dai.
Hadisan Umar 56. Ahmad ya haddace miliyan, Buhari ya haddace 100,000. Ku tsaya ku ji, hadisi 100,000 duk ingantattu, 100,000 kilin kiliya sai ya yi. To yanzu ga 5,000 ya rubuta, ga 5,000 kullum ƙwanƙwasa wa biyar ɗin ake. Wai a 100,000 ne ɗaya rere 5,000 ɗin.
Wanda sai da ko maganan al-Imam Muhammad ya haddace hadisi miliyan 1, Bukhari ya haddace 100,000 ingantattu. Abinda ba sa bai ganewa, akwai bambanci tsakanin albarka ta ilimi da tarin abu. In na rantse yanzu da Allah ba za ka yi kafara ba. Baban shi Malam Nasiru Kabara kafin ya mutu ya fi al'imamu Malik tarin tilin littattafai. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ta fuskar ilimin ana haɗawa? Tarin tilin littattafai dai da za a zo a tattara a ɗaki ga su a kanta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, baban shi ya fi al'imamu Maliku tarin tilin littattafai. Amma albarkar ilimin ana haɗawa? Ba a haɗawa. Eh, kaga ba za a haɗa ba. To sannan kuma bai ma fahimci cewa in an ce hadisi kaza ba, su fa malamai a gurinsu hadisi ƙwaya ɗaya in yana da hanyoyi ta fuskar isnadi da yawa, isnadin shi suke ƙirgawa a matsayin hadisai da yawa, ba matanin hadisin ba fa. Yanzu kamar hadisin innamal a'malu binniyati, in yana da hanyoyi da yawa, to hanyoyin suke kirgawa a matsayin yawan hadisan, ba matanin hadisin innamal a'malu binniyati ba. Eh, shine abin da bai gane ba fa, kuma yana kiran kanshi shekul hadisi. Allah ya kiyaye.
A bisa da annabi wannan da ake ta ɗauki ba daɗin ba, wai a 100,000 can ne ba, a 100,000 ne ingantattu, 100,000 su aka tantanto 5,000. Ba ka da abin da za ka saka wanda ya dasa maka ƙauna annabi. Shi yasa magabatan muke ta musu addu'a ta gari. In ba da haka ba kuma Allah ya ga dama wanda ya ba sai kanka a cikin taɓaɓɓu.
To wayannan magabatan nasu ba san ko su waye. Wayannan duk yana cikin surutan da yake. Maganan ƙarshe da nake so in je akan ta, wacce naga yayi ta kwanan nan, abin ya bani mamaki ƙwarai, amma bari mu saurare shi mu ji asalin ita wannan maganar da yayi.
Al'amari ne dole sai mun tashi da addu'a.
Asali ita wannan maganar da yayi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je masallacinsa sallah ne. Da ya je masallacinsa sallah, sannan kun san kwanan nan ana rigingimun siyasa tsakanin wane da wane. To mu a matsayin mu na malaman addini babu ruwanmu da wannan rigima, don bata shafe mu ba. In akwai wani abu da za mu yi na addu'a, in akwai rikici tsakanin wane da wane, Allah ya shirya su, ko kuwa? Amma mu siyasar wane da rigimar wane bata dame mu ba. To a daidai wannan munasabar ne fa sai ya ɗauko wannan abin yana ƙoƙarin ya lallashi shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ya ɗauko wasu misalai sai ya buga. To yana so ku saurari misalan da ya buga ne.
Sai mun kuma dinga ba wa shugabanni haƙuri akan lamarin mulki. Wani al'amari ne yana da rintsin gaske sosai. Shugabanni, duk wanda yake jagora sai ya kuma zama juji. Daman shugaba juji ne kullum, duk shara shugaba ake zubawa, duk shara shugaba ake zubawa. To wannan sharar da ita ce ake kaiwa matsayin mu a yanda muka sani a sunnar da Allah yake wa mutane.
Ana zuba juji, ana zuba juji, kuma sai ya zama mataki ne ana ci ɗaukaka, ana ci ɗaukaka. Mulki yana da matuƙar wahala da ake ganin sa. Duk wanda ya gani a kai, to yi masa addu'a ta alheri. In dai ba wanda ga daman haƙiƙa so ke cutar da mutane ba, wanda suka hana mutane amfanar arzikin ƙasar nan, suka hana mu zauna lafiya a ƙasar nan, suka biyo mu suke karɓar kuɗaɗen hannunmu, komai suka ninninka kuɗinsa, dala daga 400 ta koma 1,500. A wannan bajet ɗin ma a haka suka yi bajet 1,500, ana cikin wahala, abubuwa da yawa na wahala kala kala kala. To akwai wanda ka san ba za ka yi masa wani ba ta alkhairi ba, amma shugabanci yana da tsananin wahala, kuma uba a koda shi uba ne. Kun ga mulkin nan, dan gidan Abubakar.
To kun ga yanzu ya gama. Kaga wannan ita ma ba mu da alaka da ita, ko kuwa bata shafe mu ba. To yanzu ya gama, zai ji na kan ɗan gidan sai na Abubakar. Farko tukunna kiran da yawa sai na Abubakar, ya ce ɗan gidan Abubakar, ko uban shi bai kira haka tsuran sunan haka. Bari mu dawo da shi ku ji abin da ya faɗa.
Amma shugabanci yana da tsananin wahala, kuma uba a koda shi uba ne. Kun ga mulkin nan, dan gidan Abubakar, ƙanin Aisha, wallahi shi ya ɗauko wuƙa ya sa wa Usman ya yanka shi kamar rago.
Kun ga ɗan gidan Abubakar, ƙanin Aisha. Ai Aisha nan uwarka ce inda kana da imani da nassin Qur'anin da kake karanta, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Ku tambaye shi uwarsa ta gida yana iya kiranta tsurarta haka, ya ce wanci. In ko kana iya kiran uwarka ta gida da wannan tsuran sunan haka wanci, to kuwa ya san ɗan iska ne kai, baka da mutunci. Haka ne? To bari ku ci gaba da jin shi.
Ƙanin Aisha, ɗan Abubakar, shi ya ɗauko wuƙa ya sa wa Usman, yana cewa inda babanka ya ga wannan abin da kake mun, ya kake gani za ku da mahaifinka Abubakar?
Ku ji yadda yake kira suna ƙanin Aisha, ɗan Abubakar, ya yi wa Usman kaza. Eh, to bari mu ji.
A kan me ya tura shi Misra, kuma aka ce sakatarensa ya tura da wata takarda daban. To abin da aka yi na kashe Usman, ɗanin Aisha shi ya yanka shi kamar rago. Shi kuma ɗan uwan Usman bayan ya yanka shi, Banu Umayya lokacin mulkin wato wannan mutumin Marwan ibn al-Hakam, su kuma suna mulki, da suka kama ƙanin Aisha suka ɗauko mushen jaka suka sa shi a ciki, suka banka wa jaka wuta, suka ƙone gaba ɗaya. Manzo Allah shi ya sha wahala al'umma, shi ya sha wahala kafa musulunci da komai da komai.
Farko tukunna wannan kissar da ya kawo kissa ce ta ƙarya. In ka ganta a littattafan sunna sai dai su kawo ta dan ƙaryata ta, ba dan ta tabbata ba. Su ahli sunna ba sa karɓan abu sai ta fuskar isnadi. Za ka ji suna cewa idan abu ya ci karo da Ƙur'ani ba su yadda da shi ba. To mu koma Ƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ba ya ce Muhammadun Rasulullahi ba? Me ya ce? Walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yanzu wannan kissar da yake kawowa ta ci karo da ruhama'u bainahum ko bata ci karo ba? Ta ci karo. Mu koma tarihi. Ka gane, zan zo wannan gabar da yake magana akan ta, dan su sun ɗauka addinin musulunci yadda suka mai da ɗariƙunsu, to haka ma addinin musulunci ya kamata ya zama. Tunda yanzu ai tunda shi yanzu babansa shehi ne, to ganin yake duk ɗan gidansu ma ya kamata ya zama shehi ne. Ba haka ba ne a addinin su a gurinsu? Amma a addinin musulunci haka yake? Ba haka yake ba. Wannan kissar kissa ce ta ƙarya. Idan ya ce an ɗauko ɗan gidan sai na Abubakar lokacin Banu Umayya an sa shi a cikin tumbin jaki, dan Allah ya za a yi mutum ɗan adam a sa shi a cikin jaki? Ku gane fa, misali a ƙaddara a kwashe komai na cikin kayan cikin jakin, ya za a turmutsa ɗan adam a cikin, eh? Kuma babban mutum fa, waya sa shi a cikin cikin jaki, an kunna wa jakin wuta. ‘Yan Shi'a kwanan nan kowa ya ga program ɗin da aka yi a Ƙibla FM. Fu'ad ya ɗauki minti 39 da wani abu yana tambayar ɗan Shi'a.
Ɗaya daga cikin malamansu da ke karatu a Iraki, tambayar fa da kawai yake mai yana so ya ba da amsa, Aisha mutuniyar kirki ce, adila ce, ya ce bai sani ba. To sai na Abakar, Allah ya kare shi ne da wannan yaron da yake magana ko wannan ɗan da yake magana na sai na Abakar, Asma'u bintu Umaisin. Farko Sayyidina Ali yana da yaya sunansa Jafar, Jafaru Tayyar. Mun san cewa Jafaru Tayyar a yaƙin Mu'tad ya mutu. Kun san cewa da Jafaru Tayyar ya rasu, yayan Sayyidina Ali, wannan matar ta Sayyidina Jafar, yayan Sayyidina Ali wanda babansu ɗaya, da ya mutu a yaƙin Mu'tad, kun san waye ya aure ta? Sai na Abakar fa shi ya auri matar Asma'u bintu Umaisin. Wannan Asma'u bintu Umaisin ɗin fa, matar Sayyidina Abubakar da ba na Fatima ba ta da lafiya bayan Annabi ya bar duniya koma zuwa ga Allah, ita fa ta dinga jinyan na Fatima har ta koma zuwa ga Allah ba. Ita kuma ta yi wa na Fatima wanka fa. Kuna ganewa? Da Sayyidina Abubakar ya rasu, tun da shekara 2 da 'yan watanni yayi ya koma zuwa ga Allah, wannan matar da ya still wacce Jafar yayin Sayyidina Ali ya aura ya rasu, Sayyidina Abubakar ya aura da ya rasu, Sayyidina Ali fa shi ya zo ya auri wannan Asma'u bintu Umaisin din fa. Wannan Asma'u bintu Umaisin din ita ce fa da ta tashi zuwa gidan Sayyidina Ali, sai ta ɗauko ɗan da Sayyidina Abubakar ya haifa, shi Muhammad ɗin nan, sai ta zo da shi gidan Sayyidina Ali. A gidan Sayyidina Ali ya taso. Yanzu in an ce wannan ɗan zai yi haka, wanda ya taso gidan Sayyidina Ali, me ake so a nuna wa duniya? Ana so a nuna cewa hatta Sayyidina Ali ɗan da yawa tarbiyya bai da mutunci, inda yana zuwa yi wa Sayyidina Usman haka. Ba haka ba ne? To wayannan mutanen da yake zindiƙe ne, fajire ne, fasikai ne, ba su da hutu da kwanciyar hankali sai sun ga sun ruguza addini, sai su je su ɗauko irin waɗannan ƙissoshin na ƙarya. Amma alaƙoƙi masu kyau da suka faru tsakanin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba sa faɗa wa duniya irin waɗannan abubuwan. Kai, in akwai guroji tsakanin sai na Abubakar da na Fatima, ya zai bar matar shi tana zuwa ta yi jinyar na Fatima? In akwai guroji tsakanin sai na Abubakar da sai na Ali, ya matar da sai na Abubakar ya rasu ya bari sai na Ali zai aure ta? Ya ɗan sai na Abubakar zai taso gidan sai na Ali? Ya sai na Umar zai aure 'yar gidan Sayyidina Ali? Ya za a yi haka? To wannan kenan. Kaga wannan gabar an bashi amsa. Wannan abin da ya faru a tarihi na wannan alaƙoƙin, ba sai an faɗa maka wannan kissa cewa ta ƙarya ba ce. Bari mu ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Amma da baya nan suka ce a ba su shugabancin mahaifinsu, aka ce a'a, shugabanci shura za a yi, shawara za a yi. Suka haƙura ba a ba su ba. Abinda suna ganin mahaifinsu ne ya sha wahala ya kafa, suka haƙura. Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi. Da ya zo hannun waɗansu kuma suka karɓa, sai suka ce su kuma ba shawara za a dinga yi ba, nasu ‘ya'yan ne za su ci gaba da dinga yi. Sai sa al'umma suka ce ya za a ce ‘ya'yan Muhammadu da ya sha wahala ba za su yi ba, amma ga su kuma an gina nasu ‘ya'yan za su yi ta yi. Sai suka ce ai lalle a nemo ‘ya'yan Muhammadu, su za su bi. Wallahi da aka matsa sai an nemo ‘ya'yan Muhammadu, an bi ‘ya'yan Muhammadu, haka aka nemo ‘ya'yan Muhammadu, aka kashe Hassan.
Kun ji, sun mai da addini sai ka ce irin yadda suka mai da ɗariƙunsu. In kai shehi ne, to dole ɗanka ya zama shehi. Me hikiman Allah? Ai mun san Annabi yana da ‘'ya'ya guda bakwai. Ita na Fatima fa a cikin ‘ya'yan Annabi ita ce ta ƙarshe, ita ce ƙarama fa. A cikin ‘ya'yan nan na Annabi akwai maza guda uku. Mun san akwai Alƙasim, akwai wa? Akwai wa? Eh, idan da Allah subhanahu wata'ala wannan yake nufi, da ‘ya'yan da Annabi ya haifa da cikinsa ‘ya'yansa ne, da jikokin, wa ya kamata su ɗora harkar addini bayan annabin ya bar duniya, ‘ya'yan ko jikokin? To kun san na daga cikin hikiman Allah ma ya hana ‘ya'yan Annabi girma, kasu wanzu a doron ƙasa, saboda wannan ƙofar da wani ɗan Annabi daga cikin ‘ya'yan da Annabi ya haifa da cikinsa ya wanzu, na rantse da Allah da wani sai ya ce annabtan ma bata ƙare ba.
Ya kamata ta ci gaba da gawa daga nan wajen. An yi hijira, an je Madina, da shekara 2 aka haifi al'imamu Hassan, da shekara 3 aka haifi al'imamu wa Husaini. Annabi ya yi shekara 10 a Madina ya rasu. Kenan ko da annabi ya bar duniya, al'imamu Hassan yana da shekara nawa kenan? 8. Al'imamu Husaini yana da shekara nawa? 7. Tsakanin littattafan shi abin da ya tabbata ko cikin abin da suka ruwaito, ko da musulunci ya zo, sai da na Ali shekararsa 10, sai na Abubakar shekararsa 38 ko da Allah ya aiko annabi. Mu auna magani a lokacin da Makka take sanda annabi ya fara da'awa, don girman Allah, da mai shekara 10 ko 10 da mai shekara 38 a duniya, wa kake tsammanin annabi zai fi buƙatar gudunmuwar shi? Amma saboda sun mai da addini, kai hatta fassarar Ƙur'ani, dan da na sani da na zo da wani littafi na ba da misali a littattafan Shi'a, nuna suke ilimin addini ga baki ɗaya. Suna tuhumar annabi da ha'inta al'umma cewa bai koya wa kowa ba, ƙaninsa sai da na Ali kawai ya ware ya koya ma komai na addini. Abinda suke nuna wa duniya kenan fa. To da annabi ya bar duniya, lokacin sai na Ali shekararsa 30 da wani abu, sai na Abakar kuma shekaransa 60 a duniya da ɗaya. Ta fuskar dattijantaka da experience da gogewa, tsakanin annabi da sai na Abakar shekara 2. Sai na Ali lokacin yana matashi. Shi yasa a rayuwar sai da na Ali ta gaskiya, ba ta ƙarya ba wacce aka ƙaga mai, babu inda sai da na Ali ya taɓa ɗago kafaɗar sai nuna da shi da sai na Abakar daidai suke, ballantana ya ci ya fi sai na Abakar. Su kuma waɗannan mutanen, saboda kafirai ne, arna ne, a aƙidar su ma cewa suke sai da na Ali ya fi duk annabawan Allah daraja in ka cire manzon Allah. Ko kwanan nan tattaunawa da aka yi da tirka-tirkar da muka yi da su a ƙibla ayan, ba sun tabbatar da wannan aƙidar ba? So ba maganan ya fi sai da na Abakar ake ba, a magana ce ta ya fi duk annabawan Allah daraja a gurinsu ba. Ita ce maganar da su suke yi. To kaga sai zo suke sai su maida kuma wannan fa, wai ya ɗauko wannan maganar ne a daidai lokacin da shi wannan ɗan siyasan ya zo, wai dan ya lallashe shi da wannan, amma ba zai iya lallasa shi da wannan masu ya ɗauko sahabban annabi ya rusa. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake.
Aka kashe Husaini da duk ƴaƴan Husaini da duk Ahmadu ɗinsu gaba ɗaya, sai da aka kashe su a Karbala. Wanda ya tsira kawai Aliyu Zainul Abidin shi kaɗai ne ya tsira. Suka ce ai gwanda mu shafa bayan annabin gaba ɗaya, maimakon an zo ana cewa addinin nan ƴaƴansa ne ma suka fi cancanta suka sha wahala, mahaifinsu ya sha wahala, in babu su wa zai mana maganar su? Saboda haka kowane abu lallai jama'a mu sani ana samun sa ne ta fuskar wato wahala da dagewa da haƙuri. Kuma shi wanda yake shugaba dole haka aka san shi, saboda shugaba in bai haƙuri ba al'amura za su faru da yawa, rabuwar kai ta yawa da abubuwa. Dole shugaba sai ya zama mai juriya duk abubuwan da zai faru, har abin da ba hakan yake so ba, wani lokacin da matsala sai wa mutane. Muna fata kowane irin shiri ne shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya masa jan gora a ciki, Allah ya wuce masa gaba, Allah ya biya masa bukatunsa.
Kun ji fa dalilin ɗauko kisan, dan ya lallashi wani ɗan siyasa ya ba shi haƙuri. Ba zai iya jan ayoyi da hadisai kawai na ban haƙuri ba in matsala ta faru, saboda akwai wani mugun hikidu a zuciyar shi dangane da wasu mutane da suka hidimta wa addini. To bari ya ɗauko kissa ta ƙarya ya rusa su da ita. Saboda haka addini ba kayan gidanku ba ne. Yawwa, irin yadda kuka zo kuka kafa ɗari'unku, kuka ɗauka cewa sai wanda ya fito daga gidajenku ya kamata ya zama shehi ko malami, ba haka karatun yake ba. Shi yasa in ka koma rayuwar annabi, ai manzo Allah yana sana lokacin sai na Ali yana da rai, bai mutu ba. Me yasa lahazar ƙarshe kafin ya bar duniya ya zamanto sai na Abubakar yake sa ya ja mutane sallah wajen kusan kwana 12 kafin ya bar duniya? Ga hadisin nan a cikin Bukhari, mace ce ta zo tana wa annabi tambaya, annabi ya ce mata ta udi ne, je ki dawo. Ta ce in na je na dawo ban same ka ba, tana nufin kaman an ji an bujiro da annabi da mutuwa ya za a sai ya ce mata ki samu Abubakar in ba ki same da ba. Wanda Qur'anin da kace ka yi imani da shi, ka duba ka gani da Allah ya tashi zai nassanta cewa ya izhuma fil gari Saniya ne ya ce idhuma fil gari, wanda ya nuna cewa tunda Allah ya ce illa tansuruhu idh akhrajahu alladhina kafaru saniya ne, kaga Allah bai ce na ɗaya ba, sai ya ce na biyu, sai ya ce saniya ne, wanda ya nuna maka a tafiya yadda daga annabi sai wannan na biyu, to dole a yadda a wajen daraja daga annabi sai shi. Shi yasa kaga haka Allah ya sa rayuwar a kabari, saboda saniya ne ga annabi gashi. To shi yasa a wajen wa zai jagoranci al'umman ma bayan annabi ya bar duniya, shi yasa ya zamanto saniya ne, shine na biyu. Allah subhanahu wata'ala ya samu abin nan. To wannan wautar da yake yi, ya zo ya saki baki ya magana da sunan karatu, to yana ganin ya kamata lokaci ya mu kore masa maneji, mu shafa kansa da kyau, don ka gane maganar da aka faɗa cewa innamal ilmu bit ta'allum. Ba wai dan ka fito daga gidan karatu bai nuna cewa wai dole ka ya zama lazim ka fi kowa karatu. Kuma muna aiki maka da sako da kyau, in ka isa kana jin cewa da gamsu ka yi karatu, ka gamsu da abin da ka karanta, barin gidanka za ka yi, fito inda ake tattauna matsalar karatu a tattauna ta da kai. Haka ya kamata ka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan man dan shafa kansa ne dan mutane su dan ji kaɗan. Magana ta biyu da zan yi kafin mu ja littafi,